Ranka da Distinguished Salisu Rufa'i Sani Hanga, gashi an kammala zaɓuɓɓuka na sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Ya ka kalli yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta gudanar da zaɓuɓɓuka?
To alhamdulillah, an dai zaɓe a za mu ce lafiya, ko da ke ba lau ba, tunda an samu matsaloli. Mu a Kano ma an harba mutane, an kashe mutane, an ƙona mutane da ransu a Kano. Saboda haka an samu matsaloli da dama. To amma dai zan iya cewa an yi lafiya amma ba lau ba, na farko kenan.
To ranka daɗe, ganin cewar kana ɗaya daga cikin wanda suka tsaya takara kuma aka sanar cewa kai ne wanda ka yi zagayen kamfe a jihar Kano a matsayin sanata a jam'iyyar NNPP. A gashi kuma an sanar da sunan Malam Ibrahim Shekarau a wannan lokacin da aka sanar da wannan zaɓe. Me makasudin haka ko kuma me dalilin sanar da wannan abu?
To gaskiya ban san makasudi ba, amma na san dalili. Dalili, ina jin suna so su kawo rigima ne don a soke zaɓe. Sun tunda ba su ci ba kuma sun san ba su ci ba. Na farko kenan. Na biyu kuma su INEC dama in akwai wani abu da aka samu matsala na zaɓen nan a duk ƙasa ma su INEC. Ina jin INEC sun yi son zuciya da yawa. An compromising ɗinsu, an ba su cin hanci, sun yadda suke so a waje da yawa, kuma kowa da su yake kuka. Duk wanda ya je wajen zaɓe ma zai san cewa ma'aikatan INEC sun yi ƙumbiya ƙumbiya, sun yi abin da suke so. A Malam Shekarau shi ɗan takararmu na farko akan NNPP. Daga baya dan kansa ya ce ya bar jam'iyya kuma ya bar takara a rubuce, ya ba jam'iyya ya bar ta a rubuce, ya ba INEC cewa ya bar takara a rubuce, ya ba wa Senate cewa ya bar jam'iyyar NNPP ya kuma PDP. Don haka kaga maganar ɗan takara babu ita.
To su ba su ga wannan sanarwar
A to ka bari in sauka mana. Ai mutum ka tambaye sai ka bari ya baka ansa tambayar sa kafin ka yanke shi. Tunda ai mutane ba su ji hujjar ansa ta tambayar nan ba. Da aka zo bayan an canja shi, an sa ni kamar yadda doka ta ce, su INEC sai ba su canja ba, ba mu san dalili ba. Da ba su canja ba, shi kansa ya kira ni ya gaya min cewa a matsayinsa na ɗan uwana yana bani shawara, tun daga shi ya ji an canja an bani takara, kan ɓata kuɗi na, kan ɓata lokaci na, saboda shugaban hukumar zaɓe na ƙasa abokinsa ne, sun aiki lokacin da yake minista na education, ya gaya masa ba zai canja sunansa ba. Sai na ce to amma ba hujja, saboda doka ba ta faɗa haka ba, tunda baka jam'iyya ba zai canza sunanka ba. In zai ma gata ya sai ce maka kar ka bar jam'iyyar nan ka zauna kai takararka. To don haka ba a canja ba. Sai na faɗa wa shugabanninmu da jam'iyyar mu, suka ce a suna shirya wani abu kenan, maza mu je kotu. Muka je kotu, sai kotu ta yi hukunci, muka yi shari'a da INEC akan haka. Kotu ta yi hukunci lallai a sa sunana saboda doka ta ba mu dama, kuma ga shi dama an rubuta a INEC an kai mata sunana kuma sun karɓa, sun stampi ga shi yadda sun karɓa. Suka ƙi canjawa. Sai suka yi appeal. Da suka yi appeal, muka je appeal court, nan ma dai muka yi shari'a da su, muka kada su. Aka ba su oda. Kaga kotu oda biyu kenan a kansu, da ta kotun farko da ta appeal, akan cewa ni ne ɗan takara, duk ka'ida na cika, doka ga abin da ta ce, ni ne ɗan takara ba a shi ba. Don haka na ci gaba da takara ta da yaƙin neman zaɓe na da komai da komai na watan da na san kotu ta ba su oda. Kotun nan na yi imani da ita, na yarda cewa in ta yi shine ƙarshe, ba wanda ya canja. Saboda haka muka taho har yanzu. To ban zata ma ba su canza suna ba gaskiya ni, sai da aka yi wannan zaɓen a gama sannan na ji sun faɗo wai ba sunana ba. Ne mamaki, saboda wannan contempt ne, sun raina kotu ne, tunda an riga an ba su oda kuma ba wani wanda ya canja wannan oda. Ba su je kotu sun canja ko sun dakatar da ita ko sun ce ga wani abu ba. Ba abin da suka yi, kawai sun shiru, sun karɓi oda, sun zo kuma sun ƙi abin da kotu ta ce. To amma abin da mamaki ba shine kowa ya san labarin shugaban Senate na Najeriya da aka je kotu aka dawo aka ce shi aka bawa, to shi ma sunansa bai fito ba. Har yanzu dai wancan ne a ciki. To irin wannan tana nan ta faru da yawa. To ko kuskure suka yi za su zo su gyara, ban sani ba. Tunda ni na ɗauka wani mago-mago ne aka yi su a kaina saboda ƙiyayya da kuma yaƙata da ake ba a suna akan abun. Saboda sun san ni kunama ne za su saka a jihunsu. Da haka suna tsoron rigima da ni. Da haka aka sa ni a gaba sai an kau da ni, ina so.
To amma kuma da na ga an yi wa shugaban majalisar dattijai ba sa sunansa ba, sai kuma na fara tunanin ko kuskure ne, ba haka ba ne. Ina jin ko kuma kawai dai a kuskure ne, za su gyara. Amma dai a halin yanzu mun tafi kotu, mun faɗa kotu to umarnin da kuka bayar sun ƙi cikawa. INEC ta ƙi cikawa bayan kun ba da oda har sau biyu, kuma sun sani, kuma mun kai musu, kuma suna da masaniya a kan hakan. Duk da dai jiya da daddare lokacin da aka zo wajen ana haɗa zaɓe, mutane na da suke wajen sun ji ana kuskus ana cewa ai sunan Shekarau ne. Da suka gaya min, na gaya lauya na na Abuja, ya tashi ya tafi INEC, ya je suna can suna haɗa zaɓen shugabannin ƙasa ma, ya kirawo darakta ta legal na INEC, ya ce mata ya aka yi haka? Sai ta ce wai ba mu kai musu kotu order ɗin ba ne. Abin ta gaya masu kenan, ba mu kai musu kotu order ba, kawai wasiƙa ma gaya musu cewa an hukunci, su ba su ga kotu order ba. Amma wannan ni ban yarda ba, ƙarya ne. Inda ba mu kai su kotu order ba, da me suka yi appeal? Me hujjar su ta appeal? Ka gane ko? Kawai garkuwa suke so su yi, suna da wata manufa. Ya faɗa min cewa an ce ba a kai ba, ce ƙarya ne, ai sun yi appeal. Da me suka yi appeal in ba kotu order ɗin? Ai akan ta suka yi appeal. Saboda haka abin da ake ciki da yanzu ya koma ya gwada musu cewa ba daidai kuka ba, ya rubuta a INEC ya kai musu kotu order da suka ce ba a kai musu ba. Sannan ya tafi kotu ya sanar da kotu fa kun ba da umarni, gashi an ƙi bin umarnin nan.
To daga ƙarshe, me wani kira ake ga musamman ga magoya baya da wanda suka ba da gudunmawa aka kai ga wannan nasara?
To magoya baya, yan uwa da abokan arziki da shugabanni da sauran masoya, abin da nake ba su shawara su yi haƙuri. Wannan abu ba wani abin damuwa, kan mutum ya damu kansa. Wannan abu wasan yara ne, wannan shirme ne, kuma duk wanda ya ji ma, wanda ya san abin da yake zai dariya a kai. Ya za a yi baka jam'iyya a ce ka zo ka ci zaɓe, ko kuma baka yi takara ba a zo aka ce a baka kujera? Ba za ta yiwu ba. Wannan abu shirme ne. Da Allah a nan mutane kan su damu kansu, kwantar da hankalinsu. Kuma muna ƙara musu godiya, Allah saka da alheri duk ɗawainiyar da aka yi. Kuma ci gaba da mana addu'a, Allah ba mu damar yi musu ɗawainiya kamar yadda suka yi wannan ɗawainiyar. Allah ba mu damar mu fita kunyarsu. Kuma ina kira da a fito a zaɓi Abba Gida Gida. Sai an zaɓi Abba Gida Gida, burin gaba ɗaya mutane zai gama cika. Sai muna da gwamnatin jiha za mu samu ƙarfin cikan ma mutane burinsu, za mu samu damar taimaka musu. Za mu taimaka ɗin a ƙanƙanin hanyar za mu iya. Amma muna da gwamnati za mu taimaka sosai da yardar Allah, tunda za a saurare mu a gwamnatin nan. Mu ne gwamnatin, in Allah ya yarda, ba kawai majalisa ba ne mu. Mu ne gwamnatin, kuma za a yi da mu. Za mu kuma ɗau uzure-uzuren mutane mu je mu sanar da gwamnatin, kuma za a saurare mu, tunda muna da gwamna mai saurare, muna da gwamna da ya san mutuncin mu, muna da gwamna da ya muke da haɗin kai da shi. Wannan shine abin da nake so in sanar da.